Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wa la udwana illa ala zalimin. Salatullahi wa salamuhu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyil huda war rahma Muhammad bin Abdullahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Afirka TV lamba 3, muna farin cikin kasancewa da ku a wannan fili da muke tattaunawa akan abubuwa da suka faru na tarihi a cikin watan Ramadan. Idan kuna tare da mu a zaman mu na ƙarshe da muka yi, muna magana ne akan Nana Khadija, Allah ya mata wafati a cikin watan Ramadan shekara 3 kafin Annabi ya hijira zuwa Madina. To shine muke tattaunawa akan matsayinta da darajarta. Lalle kam ta cancanta Allah ya mata arziki da mutuwa a cikin wannan wata na Ramadan. Duk da cewa ba yana nuna cewa wanda duk ya mutu a watan Ramadana ya fi kowa ba, ba haka ake nufi ba, amma dai wata falala ce kuma kowa Allah yana bashi wata falala da ta dace da shi. Nana Khadija mace ce wacce tana da matsayi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana yawan kiranta, yana yawan ambatanta, yana yawan faɗan alkhairi a kanta, kuma yana sada zumuncin ƙawayenta. Abinda ake nufi a nan shine, wato bayan Nana Khadija ta rasu, tana da ƙawaye, tana da abokanai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya san wannan ƙawaye nata da abokananta. Hatta bayan ta bar duniya, Annabi yana musu ihsani, yana sada zumunci kamar cewa Nana Khadija tana nan. Dan me yake musu wannan? Albarkacin matarsa Nana Khadija bintu Khuwailid. Kamar yaya? Idan aka yanka dabba ko abinci ko wani abu na alkhairi, Annabi ya samu, yana tunawa da ƙawayen Nana Khadija, yana aika musu har gida. Wannan shine sada zumuncin ita Khadija din. Ya tabbata a riwaya ingantacciya tabbatacciya, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka yanka na dabba a gidan shi, ya zo ya ce to a ɗauka a raba. Da kansa ya tsaya sai ya ce a yanki naman nan a kai gidan wance ƙawar Nana Khadija, a yanki naman nan a kai gidan wance ƙawar Nana Khadija. Nana Aisha tana zaune a wannan wuri. To kun san ɗabi'a dai irin ta mata da yanda kuma suke, ba sai an yi dogon sharhi ba. Allah ya ƙara mana shirya. Sai Nana Aisha sai take cewa ya manzon Allah, duk naman nan an rabar da shi gaba ɗaya, duk ka bi ka rabar da shi, an kai wa ƙawayen Khadija, an kai wa waye, ba abin da ya saura sai kaza. So anan muhallu shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tuna da ƙawayen Nana Khadija, ya ainihin wato yana sada zumuncin su, sukan zo su gaishe shi sallallahu alaihi wa sallama har gida. Idan ya gansu sai ya tuna da Nana Khadija. Allahu akbar. To jama'a, wannan shine ɗabi'a da ya kamata mu tsatsinta a cikin wannan tattaunawa. Ba wai muna faɗa ne a matsayin tarihi kawai mu ce abu kaza ya faru a Ramadan shikenan a wuce a tafi an ji ba. A'a, muna so mu ɗauki darussa, abin da za mu amfana da shi. Wannan mata saboda matsayin da take da ita, da take da shi a wajen Annabi, ku duba irin mu'amalar da ya mata hatta bayan ta bar duniya. Shine abin da ya kamata mu kasance muna yi wa iyalanmu ko da bayan sun bar duniya. Kyautatawa ƙawayen matarka kamar ka kyautatawa matarka ne. Ka daina cin mutuncin ƙawayen iyalinka. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ku duba manzon Allah yana kyautata musu hatta bayan mutuwar iyalin nashi. Wannan shine husnul ahadi kenan da manzon Allah ya ce husnul ahadi minal iman. Kyakkyawan kyautatawa da alkawali da tuna abin da ya faru na da, wannan yana daga cikin imani. Sallallahu alaihi wa sallama. A cikin matan Annabi ita ce mafi alkhairin mata. Ali bin Abi Talib ya ce na ji manzo Allah yana cewa khairu nisa'iha Maryam wa khairu nisa'iha Khadija. Da wannan hadisin ne da yawa malamai suka ce Nana Khadija ta fi Nana Aisha ma. Nana Khadija ta fi Nana Aisha. Kamar yadda riwaya ta tabbata, Ali bin Abi Talib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, riwayar Imam Bukhari. Bayan wannan, Allah maɗaukakin sarki da kansa tabaraka wa ta'ala, rabbul izzati fatirus samawati wal ardi khaliq kulli shay, yana aiko da Nana Khadija sallama. Ya aiko ya ce a gaishe ta. Allahu akbar.
Kuma a yi mata albishir da gidan aljanna na zinari da azurfa. Babu hayaniya, babu rudani a cikin gidan. Abu Huraira ya ruwaito mana hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah madaukin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jibril ya zo masa, sai ya zo masa sai ce ya Rasulullahi, hadhihi Khadija qad atat ma'aha ina'un fihi idamun aw ta'amun aw sharabun. Jibril ne ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ya manzo Allah, ga Khadija ta zo, a hannunta akwai wani kwano, ko dai akwai miya, ko kuma akwai wani abin sha, ko kuma akwai abinci, gashi nan ta zo maka da shi. Fa idza hiya atatka faqra alaiha salam min rabbiha azza wa jal. Ka ce idan ta zo wajenka ka ce da ita Allah yana gaishe ta. Allahu akbar. Allah yana gaida na Khadija, yana yi mata sallama. Wa minni, kuma ni ma Jibrilu din ina yi mata sallama. Kuma kai mata albishir da gidan aljanna, kai mata albishir da gidan aljanna. Wannan hadisin sahihi ne, Imam Bukhari ne ya ruwaito shi. Kaga wannan dai ai an rufe ƙofa, babu wani abin da zaka iya faɗa sama da wannan. Ta samu falala, ta samu matsayi, ta samu daraja. Allah da kansa ya aiko ya ce ai mata sallama. Jibrilu da kansa ya aiko ya ce a yi wa Nana Khadija sallama. Allahu akbar. Har yanzu kuma Allah maɗaukin sarki ya keɓance Nana Khadija da wani falala da daraja ta yadda ya ba ta 'ya'ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sauran mata ba su samu ba kamar yadda muka bayani. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani zane guda uku a ƙasa, zane huɗu kai. Khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'atu akhtut. Annabi ya yi zane guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wata ran annabi ya yi wannan, sai yake cewa tadruna ma hadhihi, shin kun san me wannan zanen? Suka ce Allahu wa rasulu alamu. Dama yawanci idan ya yi musu wani abu ya tambaye su haka sai su ce Allah da manzon su suka fi kowa sani. Shine annabi ya ce afdalu nisa'i ahlil janna, mafiya falala daga cikin matan 'yan aljanna akwai Khadija bintu Khuwailid, akwai Fatima bintu Muhammad, akwai Maryam ibnatu Imran, akwai Asiya bintu Muzahim imra'atu Fir'aun. Yi irgo waɗannan mata guda huɗu kamar yadda muka faɗa hadisin Imam Ahmad, annabi ya yabo gare su. Mahallu shahid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci na Khadija cewa tana daga cikin matan da suka fi kowane mata alkhairi, khairu nisa'i. Allahu akbar. Allah ya ƙara mata matsayi, Allah ya ƙara mata wato ɗaukaka da daraja. Nana Aisha wata rana take ruwaito wani hadisi mai ban mamaki. Take cewa wata rana 'yar uwar Nana Khadija ta zo gidansu, ta zo ta nemi izinin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yi sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jiyo muryarta, sai ya ji muryar irin tana na Khadija ne. Manzon Allah sai ya ji daɗi a ransa, ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda an tunatar da shi muryar tsohuwar matarsa na Khadija. Ya ce Allahumma Hala bintu Khuwailid, ita kuma Khadija bintu Khuwailid, wannan kuma Halatu bintu Khuwailid. Nana Aisha ta ce ina zaune faghirtu, sai kishi ya kama ni, na ji ba daɗi. Sai nake ce da manzon Allah, ya ce wa ma tazkuru, Nana Aisha ta ce nake gaya wa manzon Allah, wa ma tazkuru min ajuzin min ajaizi Quraishin hamra'i shidqaini halakat fi dahri fa abdalaka Allahu khairan minha.
Sai Nana Aisha ta faɗi magana wacce take wato magana mai kaushi, magana wadda take bata yi daɗi ba ƙwarai da gaske. Menene kake tuna wata mace tsohuwa? Shine ajuz, macen da take tsohuwa ne sannan ta koɗe, alhalin Allah ya canja maka da wata wacce ta fita. Nana Aisha tana nufin me? Allah ya ba wa manzon Allah Aisha ɗin. Khadija ta tafi, ga Aisha ta zo, ma'ana ita Aisha ɗin ta fi Khadija, in ji ta Aishan da faɗa. Me za ka damu bayan Allah ya canja maka wacce ta fita? Haka Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin, Allah ya ƙara masa yadda, a babin da yake magana akan falalar Nana Khadija. Ina so mai sauraro ya fahimci wani abu a nan kuma ya lura da wannan kissa ɗin. Abubuwa ne suka faru kamar haka. Yar uwan Nana Khadija Hala ita ce ta zo ta yi sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji muryarta. Wannan yasa ta tuna masa Khadija. Nana Aisha tana zaune a wurin nan, kishi da ɗabi'a irin na mata ya ɗauke ta. Wannan yake nuna mana cewa kai ya kamata ka zama mai haƙuri akan iyalinka dangane da zafin kishi, tafarfasa na kishi, raɗaɗin kishi da zai iya ɗaukanta ta yi maka wani abu wanda yake ba na daidai ba. Wallahi muna da buƙatar a tunatar da mu Allah akan iyalanmu. Muna da buƙatar a rinƙa faɗakar da mu mu yi haƙuri akan kishin matanmu. Mace fa tana da kishi. Duk inda ka tarar da mace, babu wata mace da ba ta da kishi, sai dai na wata ya fi na wata, na wata ya fi na wata. Kuma kullum mace tana so ta zamanto ita ce tafi kowa a wajen mijinta. Wannan kissar za ta tabbatar mana da haka, tun da gashi ta faɗa ta ce Allah ya canja maka wacce ta fita. So ashe bai kamata ka nuna damuwa ba dan matarka wala Allah ta yi wani tasarrufi da take so ta nuna tafi yar uwarta, ko kuma ta faɗi wata magana na sukan yar uwarta. Yi ƙoƙari ka ladabtar da ita, ka sa ta gyara, amma kaka ɗauki matakin na sake ta. Akwai wanda kawai da abu kaɗan ya faru a gidansa kawai saki ne kawai, wadda wannan ba shine maganin matsala ba. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama amsar da ya bawa Nana Aisha ya ce rantsuwa, ya ce wallahi, ya ce wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce tafi Khadija ba. Daga nan malamai suke cewa ashe kaga wannan karara gwandama da abin ya faru ma an nuna wa duniya cewa lallai Nana Khadija ta fi Nana Aisha. To Allah gyara mana. Za mu tsaya mu je hutu rabin lokaci insha Allah, sai mun sake dawowa karo na gaba insha Allah.